Da cewa wannan hadda, lallai wannan baiwa Allah ta yi wannan hadda ingantacciya. Don haka suka ba da izini, lallai shi dagaci ya ba da izini cewa lallai waɗannan yara sun cancanci a yaye su a matsayin wanda suka sauke Alƙur'ani. Rashin yin wannan a wasu gurare, za ka ga wasu, ba duka ba, wasu makarantu an ce ga yara sun yi sauka, an yaye su, an tara jama'a, an yi walima. Amma da za ka koma gefe ka kira yaran nan ka jarraba su tsayin daka, duk da na san alhamdulillah malamai ba abin da za mu iya ce musu sai dai Allah ya biya su da aljanna, amma a ƙara zage damtse waɗanda ake ɗan yin sakaci ko rauni wajen yaye wanda bai cancanci a yaye shi ba, a ƙara gyarawa, domin harkar ilimi amana ce. Domin harkar ilimi amana ce. A ba yaro ilimin da ya kamata a bashi kamun a ce an yaye shi. Idan bai cancanta ba, a zaunar da shi a makaranta har lokacin da za a tabbatar da cewa ya koyi Ƙur'anin nan ya iya. In hadda ne, a tabbatar da cewa ya haddace Ƙur'anin nan. To in aka yi wannan tsarin, don Allah da za mu ringa fitar da ɗalibai mahaddata masu ƙarfi. Haka wanda suka sauke Alƙur'ani, za mu ringa samun ɗalibai masu ƙarfin da za su iya ɗaukan kowane ilimi a gaba, saboda sun samu asas mai ƙarfi. Rashin asas shi ke haifar da kaga karatu ana tafiya bayana ba a fahimta, saboda babu asas mai ƙarfi. To muna fata waɗannan yara suka samu wannan foundation, Allah subhanahu wataala ya yassare musu, ya ƙara buɗa musu kwakwalwarsu da fahimtar dukkan ilimin da za su tunkara a nan gaba. Wannan shine a taƙaice jawabin buɗe taro da ni na gabatar, wanda kuma zan miƙa abin magana kai tsaye ga wanda zai jagoranci gabatar da wannan programs, wanda gashi na a kusa da ni, babban malamin, Malam Albani na Suleja. Akramakallah. Akwai Suleja ko? To hada kai ku biyu ne.
A takbir. A jawabi kenan na tarban baki daga babban malami a Sheikh Ahmad daga garin Kaduna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Kuma insha Allahu Malam Ahmad, domin komai da mataimaki yana da daɗi, zai zama mai taimakonmu a cikin wannan jagoranci kamar yadda aka shirya insha Allah. A ajanda na gaba har yanzu dai, tunda taro ne na Qur'ani, za mu kira Nana Firdausi Abubakar Aliyu domin ta karanta Qur'ani domin a samu natsuwa, saboda da karatun Qur'ani ne zukatan muminai suke samun natsuwa. Muna son wurin nan ya ƙara samun natsuwa. Sannan masu tarban baki da ba su wuraren zama, har yanzu dai suka ce a yi haƙuri, insha Allahu ajanda na gaba za a gabatar da kowa a inda ya kamata ya zauna. Kuma duk wanda aka ce ga inda zai zauna, suka ce ya haƙuri ya zauna. Wanda kuma aka ce ya ɗan matsa, to ya yi haƙuri ya ɗan matsa ɗin, saboda hakan ya ba da fa'ida. Nana Firdausi Abubakar Aliyu ita ce za ta karanta Ƙur'ani domin wurin ya ƙara samun natsuwa akan natsuwar da muke tare da ita. A takbir. Ga Nana Firdausi Abubakar Aliyu tana fitowa domin ta zo ta tsaya ta karanta Ƙur'ani.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقي. أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي، أعنده علم الغيب فهو يري، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعي، وأن سعيه سوف يري، ثم يجزيه الجزاء الأوفي، وأن إلى ربك المنتهي، وأنه هو أضحك وأبكي، وأنه هو أمات وأحيي، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمني، وأن عليه النشأة الأخرى.
'Yan uwa ne ga yaran da suke gabatar da wato wannan gagarumar walima. Insha Allahu, ga wuri da aka ware, za ku ga wurin kashi huɗu. Ta ɓangaren hannun dama na gefen maza, 'yan uwa ga masu wannan walima za su zauna. A ta ɓangaren hagu, 'yan uwan kakanni da iyaye na su masu waliman mata za su zauna. A nan ɓangaren kuma su masu wannan walima ne za su zauna. A can ɓangaren da nake kallo, malaman masu wannan walima aka ware domin su. Kujeran da ke bayan wannan layi na farko, su ma kujeru ne da aka ware domin manyan baki. Ba tare da bata lokaci ba, za mu kira Muhammad, kamar yadda sunan ya zo a wurina, kuma Alhaji uba yake ga waɗannan 'ya'ya, aka ce ga kujera domin ka zo ka zauna. Alhaji Abubakar Muhammad Aliyu, idan ya ji sai ya zo ya zauna. Alhaji Awal Aliyu, Alhaji Awal Aliyu shi ma aka ce zo ya zauna a wannan layin. Ina ga speaker baya kaiwa ko? Speaker bai kai musu, banga ana tasowa ba. Na kira Alhaji Abubakar Muhammad Aliyu, Alhaji Awal Aliyu, Dr. Shehu Usman Muhammad. Yawa, ga wurin zaman. Dr. Shehu Usman Muhammad, National Mosque liman, ɗaya daga cikin limaman National Mosque, ga inda za a zauna nan. Ko da sallar Juma'a ta kama, kawai sai a ci gaba. Eh, yawa nan, yawa nan.
Na tsakiyar nan.
Oh, na tsakiya? Ya, to liman da ma tsakiya ake sa shi. Dr. Umar Ibrahim COE Zuba, Dr. Umar Ibrahim, Malam Abdulkarim Shehu, Malam Abdulkarim Shehu, Abdullahi Egba, Abdullahi Ebba, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala da ke nan garin Suleja, shi ma ga wurin zama aka ce ya zo ya zauna. Mai girma uban al'umma, dagacin Bakin Iku, Alhaji Musa Sha'aibu, mai girma dagaci na Bakin Iku, shi ma akwai wuri da aka ware domin ya zo ya zauna. Malam Idris Yunus, Malam Idris Yunus, shi ma akwai wuri da aka ware a nan, aka ce ya yi haƙuri shi ma ya zo ya zauna. Dr. Sa'idu COE, Dr. Sa'idu COE, Dr. Sa'idu COE, Dr. Ahmad Tunga, Dr. Ahmad Tunga Al-Misri Al-Azhari. Za a juya wuta zuwa janareto daidai lokacin da Sheikh Ala Awal Mai Gaskiya shi ma aka ce fito ya zauna. Sheikh Malam Awal Mai Gaskiya. A cikin mata akwai wanda aka ba da sunayensu suma. Mata a saurara domin mu kira kakanni da iyayen masu waliman, domin an ware musu wuri don su zo su zauna. Akwai Hajiya Yakumbo, Hajiya Yakumbo, a Bilkisu Muhammad Momi, Momi, Momi ko? Momi, Hajiya Yaya, Hajiya Bilkisu Ahmad Gwani. Kawo yanzu sunayen malaman ba su zo hannu ba. Da zarar sunayen sun zo, insha Allah za mu kira malaman yaran don su zauna a wurin da aka tanada domin su. Mai girma darakta na agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Naija gaba ɗaya, shi ma ya iso wannan wuri, kuma aka ce yanzu kannan wato masu waliman domin su zo su yi abin da ake ce ma welcoming song haɗe da national anthem kamar yadda yake a rubuce. Shi ma aka ce ya zo 'yan agaji su ba shi wurin zama, kuma ana mai maraba da zuwa tare da sauran baƙi ga baki ɗaya. Kamar yadda za ku ga ajandan, mun je na uku, za mu dawo na biyu. Na biyu, welcoming song by our children.
الانتباه، الانتباه، ارفعوا أيديكم إلى السماء، إلى الوراء، إلى الأمام، جانب، إلى الأرض. أيها الآباء والأمهات، قوموا ونشيد الوطن بعد ثلاثة، واحد، اثنان، ثلاثة. قوموا لنشيد الوطني. قوموا. إخواننا لنلبي نيجيريا بخدمة دولتنا بالمحبة والإتقان، وجنودهم أبطالنا.
نيجيريا بكل قواها، وأن ندافع عن وحدتها، وأن نستمسك بشرفها ومجدها. من أي ذلك ساعدني يا إلهي. شكرا. سلام، سلام، سلام عليكم ضيوف الكرام وأهلا عليكم. جئتم إلينا فأحسن إليكم. مبارك، مبارك
Allah muke roƙo ya mai da shi gida lafiya da sauran malumanmu da suka halarci wannan wuri da mu baki ɗaya. Sheikh Umar Abba, Sheikh Umar Abba, shi ma muna mashi maraba da isowa daidai lokacin da har yanzu suke gabatar da wannan program. A Sheikh Muhammad Husaini Bauchi, babban limam na Ahlus Sunna na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa da take wannan gari na Suleja, ya shigo wannan ɗakin taro. Shi ma muna ma imam sani da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci 'yan walima, tunda in muka duba za mu ga kujeran da aka tanada domin su babu su a kai. Za a kira su domin su shigo su zama tare da mu, wanda insha Allahu kiransu zai zama wato ɗaya.
Sai wanda ke Zainab Abubakar Aliyu ta zauna ko? Asma'u Abubakar Aliyu, sai Ahmad Abubakar Aliyu, Ahmad Muhammad Aliyu, sai Bilkisu Muhammad Aliyu, sai Hafsa Muhammad Aliyu. Daga nan sai wacce take yayarsu, wacce ita kuma mun taru ne domin taya ta murnan haddan Alkur'ani da Allah Subhanahu wata'ala ya ni'imta ta da shi. Ita ce Ahmad Muhammad Aliyu, Bilkisu Muhammad Aliyu, Hafsa Muhammad Aliyu, sai Fatimatu Muhammad Aliyu. Ga ta nan za ta zauna. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ma, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Dukkanmu da muka zo wannan waje mu sa musu albarka. Allah Subhanahu wata'ala ya albarkace su da sauran 'ya'yanmu gabaki ɗaya, ya sa karatun da suka yi ya zama karatu na sanadiyya ko ta ya zama sila na hanyar tsiran su duniya da lahira da mu baki ɗaya. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya Alkur'ani ya cece mu. Sannan kafin miƙa abin magana domin gabatar da abin da ke gabanmu na ajanda na gaba, zan yi amfani da wannan dama in yi maraba a dunkule ga manya-manyan malamanmu da suke gabana. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya azarta mu da waɗannan bayan Allah, manya-manyan malamai da suka zo musamman domin halartar wannan taro. Allah Subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sauran yan uwa, abokan arziki da suka bar harkokinsu su ma suka zo domin taya waɗannan yara murna da farin ciki da ƙarfafa musu gwiwa, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi, ya mai da kowa gida lafiya. Sannan kuma a gefe na ina kallon wasu gwanaye wanda suke ni na san suwaye su, waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba su ikon halarta tun daga Kaduna, waɗanda suke kuma kawunnai ne ga waɗannan yara da suke zama a gabanmu. Kusan gwanaye ne na Alƙur'ani kusan mutum 10 da suke wannan waje. Ga su nan, kama sunayen su duka da ɗan wahala, amma dai akwai Gwani Muftar Ahmad Gwani, akwai gwani yanda kuke kofi su kai kamar ku ko su kai kakansu har ma su wuce, haka muke fata. Da haka a ƙara sa musu albarka. Ga babban malamin mu kuma, Malam Idris, wanda shi ma musamman babban limami ne na masallacin Juma'a a nan garin Kaduna, a masallacin Juma'a Tudun Wada. Ya zo wannan waje musamman tun daga Kaduna tare da waɗannan kawunnai na wannan yarinya, na waɗannan yara. Shi ma muna mai barka da zuwa, da sauran manyan manyan limamanmu na wannan gari na Abuja waɗanda an ambaci sunayensu a baya, ba shi na ƙara maimaitawa ba. Muna musu barka da zuwa. Allah Subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi da wannan ƙoƙari da suka yi na halartar wannan waje domin ƙarfafa gwiwar waɗannan yara. Allah ya sa mu dace.
Takbir. Na'am, za mu gayyaci Malam Yusuf Muhammad Sani domin ya fito ya zauna a kan kujera da aka tanada domin malaman su waɗannan ɗalibai. Malam Yusuf Muhammad Sani malami ne da ya tasa waɗannan ɗalibai, kuma ƙwararren malami ne wurin koyar da yadda ake gane baki da fari da ja. Za mu kira Malam Awwal Albani domin ya zauna a kan kujera da aka tanada domin shi ma Malam Awwal Malami ne a cikin malaman waɗannan zaratan ɗalibai. Za mu gayyaci Malam Umar Gambo, wanda aka fi sani da Malam Jazhabu. Malam Jazhabu malami ne na waɗannan ɗalibai, shi ma da ya fito ya zauna. Za mu gayyaci Alaramma Shafi'u Abdullahi, shugaban alarammomi na Suleja. Duk wani mahaddacin Ƙur'ani a garin Suleja, to ga shugaban shi, kuma PRO na alarammomin Naija ga baki ɗaya. Za mu gayyaci Malam Tamim, Malam Tamim, Alaramma Malam Tamim ya fito ya zauna a inda aka ware domin shi. Malam Tamim da Malam Umar Gambo Jazhabu, ila abin magana bai kai musu ba, akwai dai wuri da aka ware domin su, ga su ga ɗalibansu. A gurguje za mu je ajanda na gaba saboda
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan waje na walima na ɗalibai har guda shida, haka ne ko? Waɗannan ɗalibai 'ya'yan Malam Muhammad Aliyu Safariya, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya yi musu albarka. Allah madaukakin sarki ya yi wa sauran 'ya'yayenmu albarka. Allah ya sa duk uban da yake da niyya ɗansa ya yi irin wannan, Allah ya ba shi dama. Allah madaukakin sarki ya faranta mana rayukanmu da 'ya'yayenmu nan duniya da kuma lahira. An ce a gurguje, kuma an gaya min cewa zan ɗan yi magana kaɗan dangane da falalar Alƙur'ani mai girma. Ya ku bayin Allah, kamar yadda kuka sani, Allah madaukakin sarki ya mai da mu musulmi ne saboda ganin damarsa da falalarsa da zaɓinsa da ikonsa. Babu wani mutum da ya zama musulmi don wayansa, babu wani mutum da ya zama musulmi don wata hidima da ya yi. To shi yasa a cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana, babu kamar ni'imar musulunci. Shi yasa dole kowane lokaci mu zama cikin godiya wa Allah maɗaukakin sarki akan wannan babban ni'ima da ya yi mana, da ya sa muka zama musulmi. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa mu rayu musulmi, mu mutu muna musulmi, sa'annan Allah ya haɗa mu a cikin gidan aljanna. Ya ku bayin Allah, Alƙur'ani, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratul Baƙara, zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi ne wanda yake babu kokonto a cikinsa. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wato shi Alƙur'ani littafi ne wanda muka saukan maka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar masa da shi Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce littafi ne mai albarka. Kuma abinda Allah madaukakin sarki yake nema daga wajenmu shine liyadabbaru ayati, don mu yi tuntuntuni da nazari da sauraro da biyayya akan ayoyin Alƙur'ani. Shi yasa wannan lacca, za ku yi haƙuri, zan yi ta shigo da wasu 'yan ƙananan maganganu a ciki wanda nake ga in Allah ya yarda za su amfane mu. Magana ta farko da nake so na shigar da ita shine, waɗanda duk Allah ya ba su Alƙur'ani, kada su yaudaru, kada su yaudaru da cewa Allah maɗaukakin sarki ya musu baiwa, ya fifita su da Alƙur'ani. Hasali Alƙur'ani Idan ba Allah ya datar da wanda Allah ya ba Alƙur'ani ba wajen aiki, to ya shiga uku. Duk wanda Allah ya ba shi Alƙur'ani, to Allah ya jarrabe shi. Alƙur'ani jarrabawa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Yanda ake cin jarrabawa kuwa shine wajen aiki, wajen yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya. Kamata yi idan Allah ya baka Alƙur'ani, a ga biyayya ga Allah tare da kai, a ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kai, a ga kankantar da kai tare da kai, a ga nuna cewa lalle kai bawa ne na Allah Maɗaukakin Sarki. So Alƙur'ani bai sa mai shi girman kai, Alƙur'ani bai sa mai shi alfahari, don Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu alfahari. Allah Maɗaukakin Sarki bai san alfahari, Allah Maɗaukakin Sarki bai san girman kai. Shi yasa duk wanda kaga Allah ya yi masa wata baiwa ya sa girman kai a ciki, sai Allah ya kaskantar da shi. Allah ya tsare mu. Da haka mu kula wannan baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, lalle mu tsaya mu ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki, in zan iya tunawa, a cikin Suratun Nisa aya da 131, walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ko walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk abin da kuke gani sama da ƙasa da komai, arziki, dukiya, wadata, komai na Allah ne. Don haka wasicin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa waɗanda suka gabace mu da mu karan kanmu shine mu ji tsoron Allah. Idan musulmi bai ji tsoron Allah ba, ya shiga uku. Duk wani abin da kake takama da shi da girma da daraja, wallahi yana ƙarƙashin irin yawan tsoron Allahnka. Duk abin da ka yi nan ne za ka ci ribarsa. Sa'annan mu sani yanda wannan hatsarin rayuwa da muke ciki, yau wannan ya mutu da safe, yau wannan ya mutu da rana, yau wannan ya mutu da daddare, haka nan ba muke raye. Lokaci ya ƙure mana, don haka babu hikima a wajenmu da za mu yi mu ci riban wannan rayuwa kamar tsoron Allah. Kuma mu riƙe Alƙur'ani da kyau kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana umarni. Duk abin da yake cikin Alƙur'ani na hani da umarni, mu yi ƙoƙari mu ba da wato abin da za mu iya. Wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da shi shine la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa rai ta yi wani abu sai abin da za ta iya. Ya ku bayin Allah, waɗannan su ne irin maganganun ce zan dinga sokowa a cikin wannan wato bayani da nake so na yi. Kamar yadda kuka sani, falala na Alƙur'ani ba za su ƙirgu ba. Wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Maluma a wurare da dama sun lissafa mana wasu abubuwa masu yawa cewa Alƙur'ani yana ba da su, ɗan adam yana samu. Na farko dai, wato samun alheri. Duk wanda Allah ya wadata shi da Alƙur'ani, to Allah ya haɗa shi da alheri, ya haɗa shi da alherin duniya da kuma alherin lahira. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya iya karatun Alƙur'ani, to ya sani Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi. Kai, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kwananka a wannan rayuwa, ka kai shekarun tsufa, nan ne za ka gane Allah ya ma baiwa da Alƙur'ani. Ku tambayi tsoho wanda ya tsufa bai iya karatun Ƙur'ani ba. A rayuwar duniya ba abin da zai yi, ba yi zuwa yawo, abinci bai mai daɗi, kwanciya ba ta da daɗi, komai bai da daɗi. Ba lokacin da tsoho yake moran tsohonsa kamar idan ya iya Alƙur'ani. Wallahi sai ya wuni bai san ya wuni ba, sai ya kwana bai san ya kwana ba. Don me? Zai samu haske a cikin zuciyarsa, zai zama yana rayuwa tamkar bai tsufa ba. Don haka mu yi ƙoƙari, duk wanda bai iya karatun Alƙur'ani ba ya yi ƙoƙari ya koya. Sa'annan mu yi ƙoƙari mu gwada aiki da Alƙur'ani. Da haka wannan alheri ne mai yawa. Akwai hadisin Sayyidina Usman dan Affan, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Mafiya alherin ku su ne wanda suka koyi Alƙur'ani, sa'annan suka koyar da shi. Suka koyi Alƙur'ani saboda irin haruffa da za su yi karanta na Alƙur'ani su yi ta samun lada, wanda mun riga mun san yawan lada da Allah Maɗaukakin Sarki yake bawa duk wanda ya karanta Alƙur'ani harafi harafi, ba maganan kalma ba. In mutum ya ce bismillahi, sai ka ƙirga haruffan da ke cikin bismillahi, ka ga lada nawa Allah Maɗaukakin Sarki zai baka, goma goma so yawansu. Bayan haka, Alƙur'ani zai ceci wanda ya karanta shi a ranar lahira, kuma Alƙur'ani zai ceci wanda ya karanta shi a nan duniya. Rayuwar duniya, in kana da Alƙur'ani to ka huta, matuƙar kana aiki da shi. Shi yasa nake ta ƙarfafa maganan aiki da Alƙur'ani. Kun ga wayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe mu da su, shaidanun abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da su, sai mun kula. Waɗannan wayoyi da suke hannunmu, wallahi idan mutum bai kula ba, to zai ringa tuka yana warwarewa, yana tukawa yana warwarewa. Kuma abubuwa ne a cikin wayoyin nan wanda aka cunkusa su, wanda Allah ke fushi da su, wanda Allah baya so. Amma haka ga mu nan dole mu riƙe ta. Don haka sai mun kula, musamman wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, don zuciyarsa ta zamo ta ci gaba da haske. In ba haka ba, sai zuciyar ta dushe. Allah ya kiyaye. Ga Alƙur'ani ga dushewar zuciya, ga Alƙur'ani ga ƙeta, ga Alƙur'ani ga mugunta, ga Alƙur'ani ga rashin jin tsoron Allah. To kun ga Alƙur'ani akwai gyara. Allah Madaukakin Sarki ya tsare mu. Da haka mu kiyaye Alƙur'ani, zai zama mai cetonmu. Akwai hadisin Abi Umama Albahili, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku karanta Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton waɗanda suka karanta shi, musamman Suratul Baqara da Suratul Ali Imran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za su zo ranar tashin alƙiyama, za su ceci wanda duk ya haddace su ya yi aiki da su. Za a sanya wa wanda ya haddace su kambi ranar tashin alƙiyama. Ku karanta Suratul Baqara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda haddace Suratul Baqara albarka ne. Sa'annan matsafa ba sa iya haddace ta. Wani hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim. Yana daga cikin darajar Alƙur'ani irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta rantsuwa da shi. Ka san duk abin da Allah ya rantse da shi, to abu ne wanda yake abin dubawa, abu ne mai albarka. Allah ya rantse da Alƙur'ani saboda maganar Allah ce, sa'annan tana da albarka. Don haka duk wanda ya riƙe Alƙur'ani shi ma zai yi albarka. Wannan shine sirrin ɗan adam ya zama yana karanta Alƙur'ani dare da rana. Kada musulmi ya sake cewa yanzu ya haddata Alƙur'ani shi kenan ya shiga wata harka daban. Kun ga irin abin da ya samu da yawa daga cikinmu. Mun yi karatu na allo, wasu sun haddace Alƙur'ani, sai aka shiga kasuwa, shikenan aka manta. Sai ana cewa mutum ya sauke, ya sauke, sai ya girma sai ya nemi abin da ya sauke, ba komai, babu, ƙur'anin ya tafi. Kuma ku mahaddata Alƙur'ani kun sani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙe Alƙur'ani dai yana da saurin gudu, ashaddu tafallutan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da saurin kubcewa. Da haka ya zama wajibi mu zama muna ta tilawan Alƙur'ani dare da rana, mu zama muna ta tadabburin ayoyin Alƙur'ani dare da rana, don Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ma mu albarka kamar yadda yake da albarka. Alƙur'ani mai girma, ya ku bayan Allah, duk waɗanda suke karanta shi, Allah Maɗaukakin Sarki yana saukar da rahama a kansu. Za ka ga duk inda ake karanta Alƙur'ani, kai ko gida ne, in ka ga ana ta musifa a gida, ana ta bala'i, ana tashin hankali, to ka kalli gidan da kyau, za ka ga sun yi nesa da Alƙur'ani. Idan ana karanta Alƙur'ani a gida, to ana samun nutsuwa, ana samun kwanciyar hankali. Hakanan duk inda ake karanta Alƙur'ani za a samu nutsuwa, za a samu kwanciyar hankali. Allah Madaukakin Sarki ya ba mu nutsuwa, ya ba mu kwanciyar hankali. Yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu kula da shi, Na karatun Alkur'ani, mu sani abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tara a cikin Alkur'ani umarni ne da hani da kuma labaran al'ummomi waɗanda suka wuce. Wasu sun bi Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya musu sakamako mai kyau. Shi ne ake son mu ma mu bi wannan hanya don Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana sakamako. Wasu sun bijire wa Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya kama su. Allah Maɗaukakin Sarki ka tsare mu. Allah cikin Alkur'ani ya ba mu labaran al'ummomi da Allah ya halakar da su saboda sun bijirewa Allah Maɗaukakin Sarki. To mu ba mu da wani dalili tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu Alkur'ani. Da haka ya kamata a ce da wanda suka yi hadda da wanda ba su yi hadda ba, a kullum muna tare da Alkur'ani dare da rana, muna karanta shi, muna ƙoƙarin fahimtarsa, muna ƙoƙarin aiki da shi. Babu dalili a gare mu cewa mu ƙasanmu ta Najeriya ba ta aiki da Alkur'ani, don haka bari mu ma mu yi abin da muka ga dama. Wannan kuskure ne. Ayoyin da suke buƙata gwamnati ta yi aiki da su kafin kai ka yi aiki da su ba su da yawa a cikin Alkur'ani. Duk mafi yawan ayoyin kowa zai iya ɗabbaka su a cikin gidansa, kowa zai iya aiki da su a cikin karan rayuwarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zina, ɗan adam ya nisanci zina. Allah ya hana shan giya, ɗan adam ya nisanci shan giya. Allah ya hana ƙarya. Ga su nan ka yi ta lissafa zunubai wanda ba su da alaƙa da gwamnati, cewa gwamnati ta yi ko ba ta yi ba. Kai ne za ka tsaya ka yi, wanda da zaran ka yi haka za ka samu haske a cikin rayuwarka. Za mu samu haske wanda zai haskaka mana rayuwarmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke bin Alƙur'ani suke aiki da shi. Ya ku bayin Allah, duk da cewa ba a bani mintuna ba, ina ga kada na cinye lokaci, ina ga zan cika wannan magana tawa da wasu nasihohi da malumma suka yi mana. Akwai wasu nasihohi guda uku waɗanda sun kai a rubuta su da ruwan zinari. Idan ɗan adam musulmi ya kiyaye, to zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Duk mutumin da ya gyara tsakanin shi da Allah, to Allah zai gyara tsakanin shi da mutane. Mutum ya zama yana jin tsoron Allah, ba yana yin ayyukan da yake saboda mutane su gan shi ba. Sai ya zama mutum ya zama kaifi ɗaya, faifai ɗaya. Yadda yake jin tsoron Allah a waje, haka yake jin tsoron Allah a gidansa. Yadda yake jin tsoron Allah a cikin jama'a, haka yake jin tsoron Allah in shi kaɗai ne. To duk wanda ya yi wannan, za ka ga Allah ya gyara alaƙarsa da mutane. Bai da wahala. Allah zai gyara alaƙarsa saboda me? Shi ya gyara alaƙar shi da ke tsakaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan abu na biyu shine duk mutumin da ya kyautata wato abin da ke cikin zuciyarsa, abin da yake a ɓoye, ya zama kullum yana tuntuntuni yadda za a yi ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, to za ka ga Allah ya gyara wato sararinsa, wajensa zai zama ya yi kyau. Allah Maɗaukakin Sarki zai shiga al'amarinsa. Wannan yana da kyau mu kula da wannan, kada ya zama al'amarinmu kawai muna yi ne don mutane su gan mu, don a ɗauke mu a hoto, don a nuna mu a wurare, kamar yadda yanzu muka wayi gari da ayyukan ibadanmu. Ka ga malami musulmi duk aiki da zai yi na ibada wai sai ya ɗauka a waya ya aika. Ayyuka wanda suke tsakanin Allah da bawansa, mutum ya ɗauka, in ba a nuno shi bai gan shi ya tura a Facebook ba, bai jin daɗi. To wata matsala ce malam wanda shaidan ya same mu, sai mun kula da kyau. Ku duba aikin haji yanzu, za ka ga mutum yana nan ƙas gani nan a airport, ƙas gani nan ina ɗawafi, ƙas gani nan ina addu'a. Wannan wasa ne da addini bayan Allah, bai da kyau a kula. Allah bai wasa da mu wallahi. Duk abin da ya shafi Allah mu kula. Dan abin da za ka yi ɗan kaɗan tsakaninka da Allah, wallahi ya fi duk abin da za ka yi ba ruwan Allah a ciki. Domin duk abin da muka yi ba don Allah ba, Allah ba zai ba mu lada ba. Ɗan adam ya san wannan. Wallahi kaga Ka'aba, da za ka Sake jaddada ginin Ka'aba ba dan Allah ba, Allah bai baka lada ko ɗaya wallahi. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi ɗan abin da za mu yi tsakaninmu da Allah. Wannan shine za mu samu ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ran tashin alkiyama Allah maɗaukakin sarki zai kira wasu mutane, ya nuna musu wasu mutane, ya ce ku je wajensu su ba ku lada saboda kun yi aiki ne don su. Allah ya kiyaye. Kaga hasara ta tabbata a wajen ɗan adam in aka masa wannan ranar tashin alkiyama. To abu na ƙarshe shine duk mutumin da ya damu da maganar lahirarsa, to Allah zai gyara masa duniyarsa. Duk wannan fafutuka da muke na neman duniya, ka fuskanci lahira ka gani, Allah zai sauƙaƙa maka duniya. Duniya Allah maɗaukakin sarki yana ba kowa, jarrabawa ce Allah yake wa mutane da komai da komai. Kuɗi ma da Allah yake ba mutane jarraba su yake, ba wai wani abu bane. In Allah ya so ya jarrabe ka da talauci, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarraba ku da kuɗi, muna jarraba ku da talauci, duka jarrabawa ce. Don haka kuma duniyar nan kun ga Allah kowa ba shi yake yi. Kullum numiddu haula wa haula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ya ce kowa ba shi duniya nake, da wanda ya bi ni da wanda ya ƙi bi na da arna, kowa duk wannan Allah ya zana rabo samu ake. To in ɗan adam yana son duniyarsa ta yi kyau a matsayinmu na musulmi, to mu kula da lahira, mu zama muna tuntuntuni akan lahira kowane lokaci, domin komin ki komin so wata ran za mu waye gari muna can, kamar yadda 'yan uwanmu magabatanmu suka waye gari. Bare ma wannan rayuwa da muke ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mafi yawan al'ummarsa tsakanin shekara 60-70 za su bar duniyar nan. Ya ce kaɗan ne suke gotawa. To kaga duk wanda aka ce ma yau ya yi shekara 30 a duniya, ko ya yi shekara 40, ko ya yi 50, to ai kaga ya kamata mu mai da hankalinmu, ya kamata mu kula, mu sani wannan rayuwar tana da manufa, ita ce mu samu mu gama ta da imani, mu samu Allah ya haɗa mu da 'yan uwanmu da iyayenmu da ƙannenmu da yayinmu a cikin aljanna. Wannan shine abin da muke fada. Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci waɗannan yara, Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu rayu musulmi, mu mutu muna musulmi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan baiwa da Allah ya musu na Alƙur'ani. To amma tun da aka ce abu ne na Alƙur'ani, ko ba komai bari na yi minti 1 insha Allah. Bismillah, ko dai kace da mana mu na gadda ko, to alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fa ma kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna mursalin. Tilka ayatullah natluha alayka bil haqq نتلو إنك لمن المرسلين ولقد جاءك من نبأ المرسلين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين، كذبت قوم نوح المرسلين، كذب أصحاب الأيكة المرسلين، كذبت قوم لوط المرسلين. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين، وإن إلياس لمن المرسلين، وإن لوطا لمن المرسلين، وإن يونس لمن المرسلين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
العليم. سوف أقرأ لكم ما تيسر من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يشكرون. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض، فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه، وذلك الفوز المبين. صدق الله العظيم.
Ana mashi rawanin karatu kuma masha Allah rawanin yayi kyau. Yayi dai Sat Muhammad Aliyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
Mai karatu na gaba, Bilkisu Muhammad Aliyu. Bilkisu Muhammad Aliyu ita ce mai karatu na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وقال له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره، وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منه منقلبا. لأجدن خيرا منهما منقلبا. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي زينب بنت محمد عليو. أريد أن أقرأ لكم ما تيسر لي من القرآن الكريم برواية حفص عن عاصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في اختلاف الليل والنهار، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار، واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم.
وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع الدعاء. إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
حسبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
حسبك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم.
وهو العزيز الحكيم.
وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن تكذبوك فقد كذب.
فأنى تؤفكون.
فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذب رسل من قبلك.
وإن يكذبوك.
وإن يكذبوك فقد كذب رسل من قبلك.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
أحسنت، بارك الله فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله عليم حكيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
كانت لهم جزاء ومصيرا. فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Tuna mun farkon ayan, farkon ayan.
هم فيها ما يشاءون.
قل أذلك خير، قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لكم جزاء ومصيرا.
Da dai wasu littattafai masu ƙayatarwa, abin zai baka sha'awa. Ƙur'anin ma caji ake mai, shugaban malamai, caji ake ma ƙur'anin yadda ake cajin waya. Kai kai, garin daɗi na nesa. Kyauta musamman daga masallacin MSS na Gwarinpa, masallacin headquarter na MSS na ƙasa gaba ɗaya, domin limamin Najeriya gaba ɗaya shi ma yana nan. MSS suka ce gaskiyar magana, tun ranar tantance ta da muka ɗauka muka yada a duniya, suka ce sun ga abin mamaki, mutane daban-daban suna ta kira. Wani ma bai taba kira na ba, sai gashi, "Malam, mun ganka kusa-kusa da safariya." Na ce duk wanda zai zo wurin sai mahaddaci. Ya to kar wani ya zo yana wani lallabowa ta wurin Albani. In kana so to ka zo mu zaunar da kai mai ma ja a taron jama'a kafin mu baka, domin namu 'ya'yan na mahaddata ne. Baka zuwa kawai mu baka ka rushe hadda. Ga sunan dai, masha Allah, ga karatu ga kyawu. Ai kyawawa ne ai. Kuma Qur'ani ya ƙara musu kyau. Wannan kyauta kenan daga masallacin MSS na ƙasa, aka ce a miƙa ma baban Fatima ya miƙa ma ɗiyarsa. Jiya muna tare da ita a falo na, na ce, "Wai tsaya, me ya ƙarfafa ki kika yi hadda?" Ta ce akwai wani kalma da babana yake faɗan mun, duk sanda babana ya faɗan mun kalmar, ta ce a ranar ba na iya zama lafiya sai na ga na yi karatu. Kuma an jima za ta gaya muku abin da babanta ke faɗan mata. Ta ce mamanta, ta ce kai ba ta da irinta, ta ce ta taimake ta a rayuwa. An jima za ta faɗa muku, domin za ta yi jawabi na godiya. Za ku ji wai wane kalma ne babanta yake tsayawa a kanta. Ta ce kullum zai tsaya a kanta ya faɗan mata wannan kalmar. Ta ce wannan kalmar bai sa ta ta yi kasa a gwiwa ba. Insha Allah za mu ji jawabinta zuwa anjima. Wannan gagarumin kyauta, Sheikh, aka ce za a tsara yadda kyautan zai gudana.
Fatima.